Jama'a masu bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yada shirye-shiryenta bisa kafar sadarwa ta zamani. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin na Faɗa Ra'ayinka. Shirin Faɗa Ra'ayinka shiri ne da ke zantawa da 'yan siyasa daga ɓangarori daban-daban domin jin ra'ayinsu. Yau shirin namu ya samu bakuncin Honorable Muntari TBO, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina akan harkokin jam'iyya. Honorable, barka da zuwa.
Barka dai.
A masu kallon mu za su so su ji me ke tafe da kai.
To, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, alhamdulillahi, ni abin da ke tafe da ni, wani lokaci ban cika magana ba kan abin da ya shahi kafar sadarwa ta zamani, musamman abubuwan da ya shahi hoto. Saboda shi hoto na irin wannan zamanin kana iya ɗaukan mutum 10 a matsayin mutum 1000 in ka ga dama. To amma dai duk da haka yana da kyau a yi magana saboda yadda mutane ke ta fashin baƙi kan abin. Da waɗanda suke 'yan jam'iyyar PDP da waɗanda ma suke 'yan ataka gefen faranti. Kowa ya rasa. To duk dai mun ji irin jawaban kowa. To shi yasa na zo domin in fahimtar da jama'a. Ita jam'iyya wadda ke da gwamnati ta gadi irin wannan. Dole sai an rinƙa mata irin waɗannan abubuwan. Jibi a ce an hita, jibi a to dama yawanci waɗanda ke fita wasu dan buƙatar su ne. Mu ko da yaushe abin da muke kallo, duk mutumin da zai bar jam'iyya dan buƙatar ƙashin kanshi, to wannan mun san cewa dama ba ra'ayi ke gare shi ba, bai dame mu ba. Amma dai abin da muka sani daga waɗanda suka fita da waɗanda ma suka goya masu baya, kowa mun san shi.
Na ji kamar ka ce taka faranti. A siyasance me ake ce ma taka faranti?
Abin da ake ni da taka faranti, kamar kai ne nan ka ɗebo kwai a cikin faranti, sai in take gefen farantin. Kaga zai zube ya fashe, kowa ya rasa.
Duka kowa ya rasa kenan.
Ni ban samu ba, kai baka samu ba. To ai muna da irin su a jam'iyyar mu ta APC.
Ta APC kenan.
Duk yawanci jam'iyyun za ka samu akwai su. Su ma can akwai su, za ka suna zuwa suna ba mu labari. To duk akwai irin waɗannan mutanen. Dama ita jam'iyya in za ka kafa ta, dole sai ka san kana da irin waɗannan, kuma ka san matakin da za ka ɗauka kansu. In ma ka ga dama dai ka ƙyale su, ka dai san cewa akwai su. To su irin waɗannan mutanen su ne ake kira da wannan abu. So saboda haka shi yasa ko da yaushe idan irin wannan ta faru, yana da kyau mu 'yan jam'iyya mu zo mu yi magana kan abin da ya shahi cin mutuncin jam'iyyar mu ta APC. Saboda wani yakan ɗora hoton ya wani rubutun da bai ma dace da hoton ba don ya ci mutuncin ita wannan jam'iyyar. To alhamdulillah, mu da yake mun iya ruwa mun iya laka. Ita wannan adawar da ake yi, mu muka fara yinta, mun san yadda ake yinta. In duk mutumin da zai zo ya bani labarin wani ya tara mutum garin Daura, bai kai Buhari ba. 2007 mun je da Buhari Daura, mun tara ɗan mutum cikin Daura Emirate ba adadi, amma aka waye gari PDP ta ce ta kada mu zaɓe a wannan garin na Daura. Ban tsammanin akwai wani ɗa yanzu, ban sani ba nan gaba. Ka san shi al'amarin duniya, ko da yaushe Allah na iya kawo canji. Amma dai iskan nan mai kaɗawa, har yanzu ba a haifi wani mutum Daura ba wanda ya kai Buhari farin jini.
Har yanzu.
Har yanzu babu shi. To mun je da Buhari ya tara taro Daura, mun wace, an kada mu zaɓe. To ni ina ganin wannan ba wani abu.
Amma ba ka ganin wani taro da aka yi kwanakin nan kamar yayi wanda Buharin da Buharin a can baya?
A ina?
A da can yankin Dauran.
A nan Daura? To ai ina tsammanin, bari in faɗi maka, ba wai Daura ba. Tun da muka fara siyasa muna yara, tun lokacin NPN ake wucewa da motoci gabanmu. Ni ban taɓa ganin mutumin da aka nuna ma ƙauna irin Buhari ba. Shi yasa ko da yaushe in za ka yi siyasa, kar ka dogara ga yanzu inda za ka je taron a ƙilga masu, sai aka ga yawancinsu kashi 90 cikin 100 ba mai ƙuri'a. Amma dai buƙatar ba su da katin jam'iyya, amma dai buƙatar da ta kawo su, su da ma buƙatar su a ce sun tara taro, kuma sun tara. To mu ba wannan ne ya dame mu ba. Mu kullum dai abin da muke so magoya bayan mu su gane, wancan abin da ake kai ya sa su canza ra'ayinsu, ba wai wani abu ba ne. Shi wannan ya zama in dai jam'iyya ce, dole sai an rinka irin wa'annan abubuwan. To ya kamata sabon 'yan siyasa waɗanda ba san yadda ake jam'iyya ba, dan Allah dan Annabi su kwantar da hankalinsu. Wannan ba zai hana wa'annan mutanen da ke wannan hayaniyar ba zuwa ƙarfe 12 ranar zaɓe ka fara jin sakamako na nuna cewa sun riga sun haɗi.
To wajen jawabin da kenan shi taka wannan faranti.
Na'am.
Su masu kallo za su so su ji matsayin ka na ba gwamnati shawara akan harkar jam'iyya. Shin kun yi wani tsari ne ko kuna da wani gyara da kuke so ku yi kan su waɗannan masu taka farantin?
To ni ba mai ba gwamna shawara ba ne. Ni mataimaki ne na musamman ga mai girma gwamna. Kuma ire-ire na muna da yawa. Amma dai ni ina da kusanci da mai girma gwamna wanda ina iya kaiwa gurin shi. Kuma alhamdulillahi dukkan wasu abubuwan da ke taya muna bakin ƙoƙarinmu. Kuma mai girma gwamna yakan duba Wasu kuma a matsayin shi na dattijo ya kau da kai. Duk da mu ba za mu ji daɗin irin waɗannan kau da kan ba, amma dai dole mu yi haƙuri saboda shi dattijo ne. To saboda haka duk waɗannan matakan muna nan muna bin su. Duk wani wanda ka ga ya dace a hana shi ya dawo jam'iyya, muna nan muna bi mu ga mun tabbatar da insha Allahu bai dawo ba. Ba irin 'yan ihun jam'iyya ba, ina maka maganan mutanen da ke unhwana al'ummarsu. Ka gane abin da nake nufi? Ka san wani ba za ka gane ba sai ya samu damar, sai ka gane cewa dama can bai unhwana al'ummar shi ba. So mu muna maganan mutane waɗanda suka unhwana al'ummar su, waɗanda za su je su ce ga buƙatar da suke da ita, suna neman alhorma a zaɓuwa ne, kamar yadda aka nemi alhorma aka zaɓi Fatu a wancan lokacin ya zama ɗan majalisar wakilai.
To yanzu ina fahimci ka kenan, ita jam'iyya ƙasa akwai wani tsagi da take dan ganin an kauda irin wannan matsalolin koko dai?
Ai ka yadda na faɗi maka, ai in aka ce jam'iyya da gawa mai girma gona an kai ƙarshe. Jam'iyyar APC kullun zama take ta gaya za a yi ta ma mutane adalci. Ai ka lura, tun da ake jam'iyya ba a taɓa jam'iyya mai dattakon jam'iyyar APC ba. Ai ba za ka kama PDP irin wannan cin kashin ba, gobe da sa'a a waye gari kana ɗan jam'iyya. Ka gane abin da nake nufi? Ai mun san lokacin da aka yi PDP.
Wani ne ya Jam'iyyar cin kashi kenan kake gani?
A ai ba su da iyaka. Ai abin da ake ni da cin kashi ba wai sai ka zo ka ce ka zagi ba shi ake magana ba. Ko dan cikin jam'iyya ne ya batanci gare ta ba bisa ka'ida ba, ai ya ci mutuncin jam'iyya. Mu mutuncin jam'iyya muke karewa, dan jam'iyyar nan ita muke kallo. Duk wani wanda zai zo ya mukami sai ya gama ya tafi ya bar jam'iyya. To mu jam'iyyar muke kallo. Ai duk waɗanda kake ganin suna fita sun tada mu jam'iyyar, kuma suka zo jam'iyyar ta ba su takara, kuma suka samu abin da suke buƙata, kuma yanzu suka yi ta jam'iyyar. Mu muna nan dai jam'iyyar. To kaga mu halattattun yan jam'iyya ne.
To yanzu yanzu matsayin ka
Ka san ina zuwa, bari in sauka. Ka san akwai dan jam'iyya, akwai dan takara. Shi wancan jira yake kakar takara ta ya zo ya takara, in ya ci zaɓe to ya zauna, in bai ci zaɓe ba ya yi gaba. Kaga yana da bambanci da shi halittaccen dan jam'iyya. Saboda haka kullum ka rinka kallon mutane so wa in mutum ya magana sai ka fasara shi ka ga waye wancan. Ah, to wancan da ke wancan magana shi ma'aikacin ma gwamnati ne ashe. Kaga kenan siyasan ma'aikacin gwamnati takaitacciya ce, bata kai level din da bata kai kimanin ta wanda ba dan ma'aikacin gwamnati ba. Tunda Yawa kasan ba ɗaya ba ne.
Kasan ba ɗaya ba ne.
In ka ga ma'aikacin gwamnati yana ta wata, to yana daga cikin adalcin da APC ke yanzu. Za ga ma'aikacin gwamnati ya zo ya zauna ya faɗi ƙarya da gaskiya kanta, ya tashi, kuma mai girma gona ya ce a ƙyale shi, shi ya sani in ya yi sharri kanshi, in ya yi alheri kanshi. To amma dai mu ko da yaushe mu abin da muke buƙata, ka san mu jama'iyyar nan mun fi kallanta da duk wani abin da kake tunani. Kullun so muke ya za a yi jama'iyyar mu ta zauna lahiya. To in aka kai lokacin da kai abin aka ƙyale ka, to mu jama'iyya sai mu zauna mu ga ya za a yi mu kawo mu kan zaman lahiya. Idan wancan mutumin fitina ne a cikin jama'iyyar mu, sai mu yi addu'a mu ce, ya Allah, idan mutumin nan alheri ne cikin jama'iyyar nan, Allah ka tsaida shi. In ba alheri ba ne, Allah ka fitar da shi. Shi yasa ga jama'iyyar APC ko an yi ha ha sai kaga an dawo an dai tafi.
To yanzu matsayinka na dan jam'iyyar APC cikakke kuma wanda ke da kusanci da mai girma gwamna, wane kira gare ka ko kuma share ka ga ɗiyan jam'iyyar ku ta APC?
To alhamdulillah, wato ka yi jam'i, ka san 'ya'yan jam'iyya kala kala ne.
Da masu zaɓe, da talakawa, duk da kowa da kowa ma da masu takara, duk inda ɗan jam'iyyar APC ne.
Akwai halittattun 'yan Alhamdulillah, duk na fahimce ka. Su kansu 'yan jam'iyya, ai ka san kamar yadda ka ce akwai talaka masu cewa ƙuri'a, akwai ɗan jam'iyya mai kati, akwai ɗan jam'iyya mai mukami, akwai ɗan jam'iyya wanda ma'aikacin gwamnati ne jam'iyya yake, Akwai ma mai takara, duk muna da su.
Akwai mai takara ma.
To dukkan su in ka kalle su kashi kashi ne. Akwai ɗan jam'iyya wanda shi dama jam'iyya yake so, akwai ɗan jam'iyya wanda shi ma'aikacin gwamnati ne, gani yake idan waccan jam'iyya, wannan jam'iyyar ta faɗi, waccan ta zo, yana iya samun mukami. To sai ka ga ya zama munafiki cikin Yau wato sai ka ga ya zama munafiki mai harshe biyu.
Ko kuma akalla mai girma akwai dalilin da yake
To duk waɗannan ba mu kiransu 'yan jam'iyya, muna kiransu waɗanda ke so ya za a yi su samu dama su gina kansu. Shi ɗan jam'iyya kullum abin da yake kallo, ya za a yi jam'iyya ta takahu, wani ya zo ya zama mutum. Shi yasa ka ga mu an yi walƙiya mun ga kowa.
Yanzu.
Gaban mu ka zo, gaban mu ka samu takara, mun san irin lokacin da ka zo, mun san yadda kake yanzu. To kaga ba wani abin da za ka faɗi mamu in taka maka wahala da jam'iyya, baka kai mu ba, baka kai wasu ba. Amma saboda shi mulki Allah ke ba da shi, yau kai ne shugaba. Ni abin da na yadda da shi, yau wanda zai bar jam'iyya saboda an mashi kaza, bari in baka misali da Malam Ibrahim Shekarau.
Na Kano kenan.
Tun daga ANPP ni ban ƙara wata alaka da Malam Ibrahim Shekarau ba, amma dai a ANPP na yi alaka da shi. Tun da Malam Ibrahim Shekarau ke siyasa bai taɓa burge ni irin yanzu ba a ra'ayina.
Kuma kana APC har yanzu?
Ai a ra'ayina, abin da yasa kuma ya burge ni, da ya tashi zai bar jama'iyyar NNPP mai kayan gwari, Mai kayan gwari, ka gane?
kayan marmari kenan. Ba marmari yake ba?
Eh, to ai ni sunan da na santa da shi kenan. To kamar yadda nake faɗi maka, na ce kullum ina kafa misali da Shekaru.
Malam Ibrahim Shekarau tun daga ANPP ban ƙara ƙulla wata alaƙa da shi ba. Amma dai gaskiyan magana bai taɓa burge ni ba a siyasance irin wannan kara.
Kuma kaga ba na APC ba ne ba.
Eh, to ai ni duk duniya abin da nake so in ga kayi abu saboda al'ummarka. Shekarau an ba shi takara, amma saboda al'ummar da ya taho da su, su ba su samu ba. Ya ga cewa to ai bai kamata ba. Ya haƙura. To ni ina buƙatar irin waɗannan mutanen waɗanda za su ba abu dan jama'a su ba dan kansu ba. Amma bari in baka misali, ka lura duk masu barin jama'iyyar nan yawancinsu duk waɗanda ba su samu takara ba ne. Ka gane, ya kamata a ce akalla irin kamanta adalcin da aka yi jihar Katsina, duk wanda bai samu takara ba ya haƙuri.
Duka kowa da
To ai kaka da wani kai ma yawancinsu duk sun kada wasu, su ma suka zo. Ka gane abin da nake nufi? Yanzu ka zo takarar sanata Katsina, ka zo Audu Soja ya kada ka. Shi Audu nan yayi takara ya fi sau nawa, sai yanzu Allah ya bashi. To idan ka ce baka yarda da Audu ba, to baka ma yarda da Allah ba.
To amma ba hakan nan wasu su rashin adalci ne aka yi masa wurin zaɓen sa suka bar jam'iyyar koko dai?
A'a, ai shi da ma magana zaɓen jam'iyya, duk yadda za ka yi sai an ce ka yi rashin adalci. Amma dai masana siyasa sun tabbatar da Katsina an kamanta, saboda in ka kalle da aka gabatar da zaɓe jihar Katsina, alhamdulillahi, ko da ba gwamnati muke ba, ka kalli yan bari maka misali da yan takarar sanatocinmu guda uku, dukkan su duk mai hoshin bakin da ke duniya in dai ya san tarihin siyasar Katsina ya san suna iya cin zaɓe.
Duka uku?
Duka uku. To ai lissafi ne. Duk ka kalle su, kowa ka kalli capacity din shi, ka kalli yankin da yake, waye shi.
Da yake takara kuma.
Da wa kuma yake takara. To sai kai da kanka ka zauna ka yanke hukunci. To alhamdulillah, mu ba mu da haufi kan wannan. Mu dai kawai.
To daga ƙarshe, lokacin da ta hararen mu, wani fata gare ka ga ita wani jam'iyya ta ku ta APC?
To alhamdulillah, mu jama'iyyar mu ta APC duk wata fata da za mu mata mun riga mun mata. Yanzu abin da ya rage muke ma jama'iyyar APC addu'a. Ka san lokacin da jama'iyyar APC za ta yi zaɓen hidda gwani, mu 'yan jama'iyya na asali mun san junanmu, muna gaya ma Allah, ya Allah, ka zaɓa ma jama'iyyar nan shugabanni waɗanda suka yi zama alheri gare ta. Ya Allah, duk wanda ba alheri ba ne a jama'iyyar APC, Allah, Allah ka kaba shi, ka ba wanda ya zama alheri ko da ba mu san shi. Duk wani ɗan jama'iyya wanda yake group ɗin mu, wanda yake muke yan jama'iyya na asali, ya san da wannan addu'a. To kuma yanzu sai Allah ya karɓi addu'an mu, ya kawo mu su ga sunan. To kawai fatan mu yanzu, Ubangiji Allah ya kai mu lokacin zaɓe lafiya, a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya. Kara ANPP kaga ba wannan ƙungiya. To sai ofis ɗin aka bashi da fentin. To sai al'adun mutanen Daura suka mai da wurin sunan wurin TBO. To shine yanzu sai Ahmed Babba ya sai shi ya mai fentin PDP. Shine sai aka ce Ahmed Babba ya sai ofis ɗin TBO. Kaga ba ofis ɗin TBO ya sai ba, ya sai benen mai bene.
Yanzu masu kallon mu za su so kai ban kwana da su kafin mu yi ta wannan shiri.
To alhamdulillahi, da waɗanda suka sa lokacinsu suka kalle mu, suka ba mu dama suka saurari abin da za mu faɗa, da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, wannan kafar sadarwa ta Media Crew, da sauran al'ummar Najeriya, muna ma kowa fatan alheri kuma muna ma kowa addu'a Allah ya zaunar da ƙasa lafiya ya kuma zaunar da kowa lafiya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Jama'a masu bi kafa sadarwa ta Mobile Media Crew, duka duka an ma kawo ƙarshen shirin namu na faɗa ra'ayinka. Kada ku manta, za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta. Ni Ibrahim Nasir Faskari nake cewa mu haɗu da ku a wani makon don ganin wani sabon shirin.